To fa, da zafi zafin ta gwamnatin ƙasar Ghana sun damƙe wannan pastor ɗin Ebo Noah a yayin da ake tuhumar sa laifuffuka sama da guda biyar. Biyo bayan da ya fito ya ikirari da cewa ubangijinsa ya gaya masa da cewa fa za a yi tashin alkiyama, ko in ce za a yi ambaliyar tashin alkiyama ranar 25 ga watan Disamba. 25 ga watan Disamba ta zo fa, ya gudu aka tafi neman sa. Sai aka tsince shi can yana yi wa wasu kamfani advert ɗin waya, sai da takalma da sauransu. Kai akan stage an kan shi yana performance. Daga baya ya ce wa mutane fa ya roki Ubangiji Allah ya yafe wa mutane fa, ya ce an ɗaga wannan ambaliyar, za a sake yin ta. Kuma wannan na zuwa ne biyo bayan da wasu mutanen fa wanda 'yan ƙauye ƙauye sun yarda da shi fa sun sai da kadarorin su fa, sun nufo birni su sa jirgin ruwan sa. Kuma idan ba ku manta ba, ya gina jiragen ruwa da yawa da cewa fa a cikin su mutane za su shiga domin su tsira. To ashe wannan jiragen ruwan ma ba nasa ba ne ya gina, zuwa yayi bakin teku mutane suna gina jirgin ruwan sai ya ɗauki hoto a cikin sai ce shi ya gina. Duk waɗannan katakwayen da wannan bidiyon fa duk ba nasa ba ne. To kaɗan daga cikin laifukan da ake tuhuma shine yi wa Ubangiji ƙarya da kuma false prophecy. Domin idan ba ku manta ba, ai Ubangijinsa ne ya gaya masa cewa za a yi ambaliyar tashin alkiyama 25 ga watan Disamba, bla bla bla. Disamba ta zo ya ce ai an ɗaga, kuma sannan ya roƙi Ubangiji da sauransu da ya ce wa mutane kada sai da kayansu. Wanda gwamnatin ƙasar ta ce fa wannan abin ya sa tsoro da fargaba a zuciyar wasu 'yan Ghana suna sai da kadarorinsu. Sannan bugu da ƙari ya tattara kuɗin mutane, an ce fa ya je ya siya da nufin zai gina jirgin ruwa, ba jirgin ruwa ya gina ba, nasa ba ne ba. Sannan kuma an gan shi a sabuwar Mercedes Benz 2025 bacin da ya gama wannan prophecy ɗin nasa. Kai daga baya ma bai ce fa duk wannan abin da yake fa content creation yake yi. Wal har yanzu dai har yanzu yana wajen hukuma, ya ce shi content yake yi da wannan bayanai. Kuma sannan ya ce fa duk ya ce shi bai ce kowa ya sai da kadararsa ba, ya faɗa wannan a biyu daga baya. Kuma sannan an tambaye shi na kuɗaɗen da ya tattara a hannun jama'a da jiragen da shi gina, wannan ma an kama shi da laifin ƙarya. Ya musa wasu laifukan zargin da ake masa, wasu kuma bai musa ba, yana nan yana karɓa a ta. Da haka jama'a sai a san wanda za a yarda da su. Allah ya shiga tsakanin nagari da buku, Allah ya samu dace.